من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأراضين بأبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. أتي قبل تفسير من سورة المائدة آية 56، saboda mun yi bayani a baya sosai, akwai bayanai da yawa wanda na riga na yi su a cikon ayata 55, sai na gaba buƙata mu karanta abin da Sheikh Makarim ya kawo a nan. So za mu ciratu zuwa ga ayata 56, faɗin Allah ta'ala: wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballah humul ghalibun. جاءت هذه الآية مكملة لمضمون الآية السابقة. هنا آية تازو تكمل أبند آية تغباتا: إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. To wannan ayat da muka yi bayanin ta, wannan ta zo ne ta kammala wannan. Yake cewa ta zo ta kammala abin da wannan ayat ta kunsa. Wa hiya tu'akkidu wa tutabi'u al-hadaf al-maqsud fi tilka al-aya. Tana karfafawa, tana bibiyan hadafin da ake buƙata, ake son isar da shi na wancan ayar. Wa tu'linu lil muslimin, tana shelanta ilan ke cewa shela a Hausa. Da can akwai abin da ake cewa ye kuwa jama'a, ina jin hanyar za a ƙauyuka akwai, a birane sakamakon rediyo da kafafen watsa labarai yanzu kamar an daina. Amma da can mai unguwa ko mai gari in yana sanya a sanar da mutane bayan magariba da isha, la'alla wasu sa'o'ina da waɗanda ba su kai ni ba da wanda suka girme ni sun san wannan. Za a ga san ƙira nan ma san ƙira kuke kiran shi? Kun san san ƙira? Irin maroƙan nan dattijai da suka san to sarkin maroƙan wanda ya san kowa, sun san gidajen mutane, har ma an aka zo suna ko ta wani aure za ka je na faɗin wanda ya zo, wane ya zo, ɗan wane, duk ana faɗin. To su wayannan sun san gari, su za a sa su zagaya kwararo kwararo suna ye kuwa jama'a, ana sanar sarki ya gaishe ku, bayan gaisuwa kaza a sanar. To wannan ana ce mishi ilan, shelanta abu, sanar da abu amma ta hanyar ɗaga murya sosai. Shine a nan gurin yake cewa wannan aya ɗin tana ilani, tana shelanta wa tu'linu lil muslimina, tana shelanta wa musulmi annan nasara sayakunu halifu ula'ik, cewa nasara zai zama tare da wancananka allazina yaqbaluna alqiyada almutamassila fillahi wa rasulihi wallazina amanu, wa'anda suka yadda da wannan jagorancin wanda Allah ta'ala shine na gaba, sai annabinsa, sai wa'annan da Allah ya jingina musu allazina amanu, allazina asharat ilaihim al-ayatu sabiqa, wanda wannan ayat da ta gabata take ishara zuwa gare su. Wa tasifu al-ayatu allazina qabilu bi hadhihi al-qiyada, sai ayar take siffanta waɗanda suka karɓi wannan jagorancin bi annahum min hizbillah, cewa waɗannan su ne 'yan rundunar Allah al-mansurun, su ne 'yan rundunar Allah al-mansuruna da'iman, waɗanda kullum suna cikin nasara. Ka shiga cikin rundunar Allah, kakka damu da tsoron da Bayahuda yake yi na Hizbullah ta Labanan. Ba suna tsoron sunan ba. To mu Hizbullah, duk mumini, duk salihi wanda ya yarda da hukuncin wannan aya din, to Allah ya kiraye shi ɗan Hizbullah. Mai ma'anar hizb? Jama'a, ƙungiya. To ɗan ƙungiyar Allah ta'ala ne. To kuma ɗan ƙungiyar Allah su ke nasara a komai.
Su ƙungiyar Allah a nan gurin ba ana nufin mayaƙan Hizbullah ba. Ƙwarai su ɗin nan sun yi imani da wannan wilayar, sun ma sa sunan su ne intilakan akan wannan wilaya din, shi ne suke tawassuli da shi, kuma gashi a yau muna ganin nasarorin suke ta samu. Saboda haka wayanda suka zama 'yan Hizbullah min Hizbillah, su kuma al-Hizbullah al-mansuruna da'iman, su ne suke nasara a kullum. Haisu taqulu, ana cewa wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu, wanda ya miƙa soyayya sai ya miƙa wilaya sai ya miƙa biyayyarsa ga Allah da manzansa da waɗannan da suka yi imani, fa inna hizballah humul ghalibun, lallai ƴan rundunar Allah su ne masu nasara. Wa tashtamilu hadhihi al-ayatu aidan ala qarinatin ukhra, ya ce har wala wannan ayar ta ƙunshi wata qarina tu'akkidu al-ma'na al-mazkur fi tafsir al-ayati as-sabiqa li kalimati al-wilaya, wanda take ƙarfafa ma'anar tafsirin da muka yi ambata a maganar wilaya, wa huwa al-ishraf, shine shugabanci, wa tasarruf wa za'ama, da yin tasarrufi da jagoranci. Li'anna ibarata Hizbullah, saboda wannan bayanin na kalman Hizbullah, wa ta'kidu ala anna al-ghalaba takun li hadha al-hizb, kuma da ƙarfafa cewa nasara na tare da wannan hizbun fil aya, a wannan ayan lahu masilatun bil hukumati al-islamiyya, wannan yana da alaka da hukuma, ba yana nufin a ɗaiɗaiku ba ne za ku dinga yaƙi. Anan ana magana ne akan hukuma ta musulunci ko ƙarƙashin hukuma da ɗamfarwa da hukuma. Ba ka zuwa kawai ka fitar da wannan sai ka zama ɗan ta'adda, ka zama khariji. A tsawon tarihi duk wanda ya ɗauki makami, makamin shi ya zama na ba a ƙarƙashin shar'iyya na gwamnati ba, ta wannan makamin jabu ne, jabu ne a musulunci, ya zama irin makamin khawarij. Shi yasa ta in Hizbullah, duk da gwamnatin Lebanon ba ta musulunci ba ne, amma suka yi iya ƙoƙarin ya zama na makamansu a gwamnatin su halartaccen makami ne, ko da ko a gwamnatin Isra'ila haramtacce ne, ya zama haramtacce a wajen su. Dama su muke yaƙa saboda sun mamaye mana ƙasa. Shi za mu gani a Iraki, Hasdu Sha'abi, Hashdu Sha'abi suke ce mishi. Wannan Hashdu Sha'abi din rinduna ne ta dakaru, volunteers masu jin ƙarfi, masu training, wanda suke ƙarƙashin kulawar sojojin Iraki don su taimaka wa sojojin Iraki wajen kare ƙasar daga mamayen 'yan ta'adda. Su ma suna ƙarƙashin hukuma. Mu a shi an ci bai halatta wani ya je ya kafa ƙungiya. Akwai lokacin da 'yan masu mu ce masu amfani da makamai, kamar yadda 'yan jarida ke kiransu, masu kai farmaki a ko'ina, suka mamaye wasu garuruwa. Sai zamana ɗan uwanmu 'yan Jafar suke ta tambaya ne hukunci, cewa yanzu an fara samun volunteers don kare yankuna. Abinda muke ba su ansa, muka ce idan har da yardan hukuma akan wannan volunteers ɗin to ba laifi, amma idan hukuma ba ta amince da su ba, haka kawai mutane su shirya makamai wai su ce su za su yi faɗa, akwai ɗan matsala mu a wajenmu. Don haka in ya zama dole sai dai ka ban ma hukuma aikinta ko ka yi hijira daga gurin. Duk abin da za ka yi irin wannan to yana buƙatar ka zama akwai doka da oda. Shi yasa a nan gurin ya ce to su Hizbullah a nan ishara akan cewa ƙarƙashin daula ne. Kenan ana magana akan ko dai daular ta annabi ko ta wannan allazina amanu, wanda kuma a gurare da dama Allah ta'ala yakan kirayi Ahlul Bait. Shi yasa ma ni a wajena aka yi amfani da symbol ɗin allazina amanu a nan gurin, saboda ramzi na Imamu Ali da sauran imamai 11 da za su zo bayansa. Misali, a lokacin da Allah ta'ala ke cewa i'malu i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Wannan ayan tana magana ne akan shugabanni. Allah ya ce i'malu, ku yi aiki, i'malu, ku yi aiki ko? To wa zai ga aikin naku? Waye fa'ilin da zai ga aikin? Fa sayara Allah, sai sa ya zama Da rufa'a fa'ili ne marfu. Allahu fa'il a nan. Allah zai gane amalakum, amalakum maf'ulun bihi. Fa sayara Allahu amalakum, Allah zai ga aikinku. Wa rasuluhu, shi ma rasul fa'il ne, zai ga aikinku. Zaka ce wallazina amanu, allazina amanu fa'il ne, wawun fa'il kamar yadda suke cewa. Ku yi aiki, Allah zai ga aikinku, manzansa zai ga aikinku, waɗanda suka yi imani ma za su gani. A to waɗanda suka yi imanin cikin ku suke ko a wajen ku suke? Idan da ku ne, ai ku ne mukhatabai, aka ce ku yi aiki. Ku da za ku yi aikin musulmi ne ko muminai? Eh, musulmi muminai. Dan da ba ku da imani ba za ku yi aikin ba aiko. To ana nufin waɗannan da za su yi ga aikin ku, su shaida aikin ku, duk da cewa su ma muminai ne, amma suna ɗabaƙan shugabancin ku. Shi yasa Allah ta'ala ya ware su, ya ce su ma za su gani yadda Allah zai gani, za su gani. Su ne shuhudullah din na hakika a ranar lahira, za su zama su za su yi shaida. So a nan gurin kamar yadda ya faɗa, za mu ga wannan aya ɗin tana da alaƙa da hukuma al-islamiyya. Wala alaqata lahuma bi qadiyati sadaqa allati hiya amrun basit wa adi. Ba ana magana akan wilaya wai abokantaka ba ne wanda wani al'amari ne ƙarami na al'ada. Wa hadha tu'akkidu bi nafsi anna al-ayatu al-warida fil aya, ya ce wannan ayar tana karfafawa akan cewa ayar da ta zo ta al-ishraf wal hukm wal qiyada bil islam wal muslimin, tana nufin shugabanci da hukunci da jagorancin musulunci da musulmi. Da anna ma'anar hizb ya tadammanu tanzim, saboda ma'anan hizb yana ya ƙunshi tsari wa tadamun wal ijtima li tahaqquq ahdaf mushtaraka, da har haɗuwa domin a isa zuwa ga hadafi da akai tarayya akai. Wa yajibu al-intibahu ila nuqtatin muhimma, a nan dole ne a kula da wata nukta mai muhimmancin gaske, wayya annal murada bi ibaratin allazina amanu, abin da ake nufi da ibaran allazina amanu alwarida fil aya, wacce ta zo aya, laisu jami'al afrad al mu'minin, ba ana nufin sauran dukan mu'minai ba ne, bal zalika shakhs alladhi dhukira fil ayati sabiqa, wannan mutumin da aka ambata ayar da ta gabata wanda muka ce Imam Ali ne, wa ushira ilayhi bi awsafin muayyana, aka ishara da shi zuwa gare shi da sifofi ayyana. Amma qadiyatul ghalaba aw al-intisar, amma magana akan rinjaye ko samun nasara, kallafatu al-ayatu li hizbullah, to wannan ayar ta kallafa shi ga 'yan rundunar Allah ne. Fa hal huwa al-intisar al-ma'nawi, da Allah ta'ala ya ce 'yan hizbullah za su yi nasara, inna hizbullah lahum al-ghalibun, ya ce to wani irin nasara ne? Shin an takaita nasaran a ma'ana ne ko har a zahiri? Wato ya zama a ma'ana shine saƙon suna addini ya zama shi yayi galawa, amma komai su ne raunana a cikin al'umma, ko a'a za su samu ɗaukaka da ƙarfi har a duniyance, sannan kuma saƙon su ya ƙarfi a zamanance. Shine malamai suke cewa idan kuka yi riko da asbabul quwwa to lalle za ku yi galaba jama'a. Wannan asbabu na kuwa ɗin shine zai karfafe mu, shi zai ba mu nasara, shi zai ba mu galaba a duk inda muka sa a gaba. Ɗaya daga cikin sabubban kuwa jama'a, sai mun samar da tazamuni da husnul zan fi ma bainana, saboda ba muna raya a mujtama mala'iki ba ne. Nan wurin mujtama'a ne na adami, dan adam, wanda shi kuma dan adam Allah subhanahu wataala ya ba shi ne wa hadainahu najdain, hanya biyu aka shirya da shi, in ma shakiran wa in ma kafura. To wannan zuciyar da aka bashi mustawa yana fusga, wata rana ni ke kan daidai kai ka kuskure, wata rana kai ne kake kan daidai ni na kuskure. An ba mu taimaki kanmu da kanmu ba, shi yasa shari'a ke cewa ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Duk haɗaka da dukkan gamayya ya kamata Allah ya zama a kansa aka haɗu, a kansa ake ƙoƙarin taimakekeniya. In kuka haka to wallahi galaba ta zahiri da ta batsinin da za ku samu.
Akwai wani abu da na tuna a darasin da na magana shekaran jiya wa mata a tahzib da muke yi, sai faɗo min yanzu cewa ya kamata wannan nukudan, duk da na san yan uwa za su iya saurara, amma shi ma ya kamata mu kawo. Magana ne akan hatsarin abin da ake ce mishi annamima. Kun san giba ai? Ita giba nata al'amarin yana da sauƙi in aka je annamima, wanda Hausawa suke cewa annamimanci. Na kawo musu wata kissa wanda an hakaito wannan kissan tun a jahiliya, cewa abin nan tun kafin zuwan musulunci ne faru, amma tarihin yana nan ana ambatan shi akan wani abu da ya sabbaba yaƙi ɗaruruwan shekaru. Ɗaruruwan shekaru ne a cikin ƙabilu biyu suke yaƙi, amma asalin abin da ya haifar da yaƙin daga annamin guda ɗaya ne, namam. Cewa wata rana wani ɗan kasuwa ya shiga kasuwar bayi, sai ya gamu da wani mai sai da bayi ya zo da bawan shi lafiyayye mai ji da ƙarfi, yana son ya siyar, amma yana cewa wannan mutumin yana da matsala guda ɗaya, shine a duk shekara yana da wata ƙatotuwar ƙarya da annamimanci so ɗaya ke a shekara, amma dai mutum ne mai ƙwazo, ya iya aiki, ya iya komai, duk abin da ka sa shi na yi, ya cika dukkan sharuɗa na morewa riƙo bayi. Amma duk wanda ya zo sai wannan mutum ya ga abubuwan da yake buƙata wajen sun cika. Ya ƙara jaddada mai, ya ce amma fa wallahi yana da matsala, so ɗaya yana yin katafariyar ƙarya, idan ya shirya ta tana da hatsari. Ya ce wallahi ba komai, duk aikin da na sa shi zai yi, aikin da na gane yana ƙarya sai in kare kaina daga ƙaryar. Shi kenan ya sai wannan bawa ɗin ya tafi. Sai zama ya same shi duk a bayan da ya mallaka bai taɓa samun wanda yake amfanarsa a harkokin shi kamar wannan bawan ba. So cikin gida, uwar gida da yaran gida da duk kowa ya shaƙu da bawa, ya iya zama da mutane, ya iya harkokin shi. Da shekara ta lokacin aiki ya yi, to yanzu fa zai yi aikin nan shi. Sai ya fara da hajjiya, ya ce mata, ya zo ran nan kaso gida ya murtuke fuska, ta gani shi bayan da ta saba gani ba, tana mai wasa. Ta ce ya na gan kaiwa haka? Ya ce wallahi hankali ne a tashi. Me ya faru? Ta ce Alhaji ya rasa wanda zai aura kuma sai 'ya'yan gidan wane, wanda kowa ya san gidan nan in suka shigo gida sai sun kori mace. Ni damuwa ta shi ne ajiya yadda kika zama mun uwa, a ce a raba mu da ke, shi ne damuwa. Hajiya ta ce ba komai ba. Ya ce a da akwai matsala, in dai ta zo to sai ta kore ki, saboda haka suke, ni na san su. Yayi duk abin da zai gamsar da hajiya, ya ce sai dai da ba dan akwai matsala ba, a wajen mai gidana da na baro a baya yana da wani boka ƙwararre kamar yankan wuka. Ta ce to ba komai, duk abin da ake buƙata ka je in za ka iya. Ya ce zan iya zuwa akan a ɓata maganan nan ba tare da ma kowa ya sani. Shi kawai shi Alhaji zai ji ba zai aure ta ba. Shi kenan aka shirya. Bayan wani lokaci zai zo ya same ta, ya ce kawai maganan nan da ya abata. Ya ce, ta ce Allah ya ba da wani abu. Ta ce ko nawa ne za a bashi? Ce ba maganar kuɗi ba ne, wani abu ya ce sai an haɗa da shi, kuma abin nan yana da wahala. Ta ce menene? Gaya mu. Ce anya ba zai yi ba, ba za ki iya ba. Menene? Kai dai ka gaya mu. Ya ce wai gashin makogoron Alhaji ake so nan, irin nan gurin. An san Balarabe ba za ka raba shi da gashi ba, ɗan kaɗan ko da sili 2 ne. To amma mushkilar da sabuwar wuka ya ce a yanko, sai da sabuwar wuka. To ya za a ta tafi? Sai ta yi dariya, ta ce unga wannan kuɗin, kai je ka so wuka sabuwa a kasuwa. In ka shiga kasuwa ka so mun wukar yau da asalatu insha Allah cikin tsakar dare Alhaji na bacci zan yanko ma gobe sai kai mai. Sai to shikenan za ki iya. Yana zuwa da ya sai wuka sai wuce wajen Alhaji, tana sheƙi. Ya ce Alhaji, wallahi tallahi Gaskiyar lamari ba zan iya munafunta ka ba, zan bari a kashe ka ina kallo matuƙa zan iya yi ba. Ya ce me ya kawo magana a kashe ni? Alhaji ya manta shekara guda, ya manta cewa an ce mishi wannan mutum makaryaci ne. Sun yi kuskure dukansu biyu. Ya kamata a tsakanin miji da mata, don su matan sai da na gaya musu wannan, ya zama na ba ku da gefe, ta yanda Alhaji na zuwa kawai ta rufe shi da faɗa, ta ce Alhaji yanzu ni za ka ɓoye za ka yi aure? Da ta yi haka saboda Allah da ba zai fasu ba, magana za ta fasu. To amma ina sai ta ɓoye, ta yadda da baƙo bawa ta ba shi aiki. Ya ce mene ne ya damu ka? Na ce wallahi yau ne na ji hajiya tana shirye-shiryen yanka ka, da haka jiya yanzu ka yi mata tsufa, in ta kashe ka dukiyarka ta gada ta samu sabon saurayi ta aura. Sai da ya ce a'a wannan wukan ma ita ta sa na su, kakka yadda da magana ta. Kai dai na baka shawara a daren nan kai bacci da ido ɗaya a riƙe, saboda komai na iya faruwa. Akwai ruwan wasa take yi, amma dai ni dai yana son ka shirya. Shi kenan sai tanadi gore shi ɓoye ya kuma ta gado, kuma ya dace tsakiyar lokacin hasken farin wata ne, ya dinga munsharin ƙarya. Bawa yana can yana ji, ya kasa kunne ya ɗana tarko. Can sai hajiya ta ji kama Alhaji na munshari na ƙarya, sai ta taso saɗaf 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 da wuƙar ta tsirara, hasken wata yana haskawa, ta nufo wajen wuya Alhaji da nufin za ta yanki gashi fili biyu. To shi Alhaji bai san wannan aka shirya ba ai, sai ya tsammanin da gaske yanka shi za ta yi. Sai ya zaro gora ya ce munafukar Allah, to kafin ki kashe ni sai dai ni in kashe ki. Yana buga gora sai a maɗigarta, sai ya bige ta, hajiya ta faɗi ta mutu. Sai ya garzaya, ba wannan ya garzaya sai gidansa hajiya, ya ce ga Alhaji can ya kashe hajiya. Sai ya wuce gidan dangin su Alhaji, ya ce ga dangin hajiya nan sun kashe Alhaji. Sai da aka shekara ɗaruruwa ana yaƙi a kan maganan annamimi guda ɗaya, shi ake cewa annamam. Shi yasa musulunci ya zo don ya kara wannan, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Duka malamai sun yi ijma'i, duk da cewa asalin kalmar ta faru ne akan sahabi wannan Walid bin Uqba. Wannan sahabin Walid bin Uqba, annabi ya aike shi karɓo zakka da ayari zuwa wasu al'umma. Sai zama na wa'incan al'umman suna da gaba da shi da su a jahiliya. Sai suka taho da murnan taron ɗan aiken annabi, sai ya tsorata, ya tsammanin kaman sun zo ɗaukan fansan wani jini ne da suka zubar musu a jahiliya. Sai ya gudo, maimakon ya gaya wa annabi gaskiya, sai ya ce ga su can sun ƙi ba da zakka, har ma sun so su kashe mu, da ƙyar muka tsira. To Allah ya sa annabi bai ɗauki mataki ba da sauri, sai wannan ayar ta sauka, ta ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sai aka kira duk mai ba da labari na tuhuma, to a matakin farko sunan shi fasiki. Kowaye in dai ya kawo maka zargin wani, ya baka labari akan sukan wani, to matsayin shi fasiki har sai tuhumar ta tabbata. Shi yasa a kotu da yanda aka yi sunan shi suspect, ko ba haka suke cewa ba? Ba a hukunta mai laifi a sai alƙali ya tabbatar da laifin shi. To shari'a ma haka take cewa duk wanda ya kawo maka labari ya kamata ka yi bincike, kar ka ɗauki mataki a kai. Aka ce ku yi bincike saboda ne an tusibu qauman bi jahala, za ku iya samun wasu jama'a bisa jahilci, fatusbihu, ku wayi gari alama fa'altun nadimin, ku zama masu nadama akan aikin da kuka karanta. To duk mutumin da ya zama na aikin shi ya jita jita a cikin al'umma, ya ɗaya rusa alaƙoƙi, to gaskiyar lamari wannan babban laifi ne na farko a shari'a. Sannan audience ya kamata mumini su hana shi, saboda yana ɗaya daga cikin abin da ba zai bari wannan Nasarar da aka faɗa ta 'yan Hizbullahi ta samu ba. Dole, saboda duk lokacin da aka sami taron jama'a, Hausawa suna da kalma, suka ce duk wanda ya ce zo mu zauna, ya ce mai zo mu bata. Za ka ji wannan kalma ana faɗa saboda ɗabi'a ne na zamantakewa. Tun da ku ba ma'asumai ba ne, Hausawa ke cewa hatta tsakanin harshe da haƙori ana saɓawa. To duk wanda zai yi ƙoƙarin ƙarfafa janibin saɓani, ta wannan ba masoyinku ba ne duka biyu, ko ya sani ko bai sani ba, khadimin shaitan ne. Shi mumini har kullum ƙoƙari yake da hanyar da za a ɗinke ɓarakoki, duk yadda za a yi haɗe alaƙoƙi shi za a yi. Shi yasa shari'a ta hana sauraron gulma. Duk majalisi da ake yi da mutane, ake aibata mutane, wallahi waɗanda ke halarta wannan zaman sai sun yi nadama ranar lahira, sai sun yi nadama. Kamar yadda na gaya muku, cin nama, Ummul mu'minina Aisha tana zaune da ma'aiki, wata gajeriyar mace ta zo za ta wuce, ta zo da bukatarta, tana tambayar ta ta wuce. Sai Ummul mu'minina Aisha ta ce, "Oh, kaga yadda kurkusha sifanta ta faɗa," ta ce yadda gajera wannan matar. Annabi nan take fito da tasa, ya ce yau kaki kaki, tana kaki, sai ga ƙaton gudan tsoka da jini ya faɗo cikin tasa, sai ta firgita, sai ta ce, to namun matan nan da kika ci ne, ki roƙe ta gafara. To mu yanzu ba ma ganin wannan, saboda shi annabi ya yi mata kashafin baɗinin wannan aikin ne na wannan kalmar, ba wai aibi ba, ba wani babban abu ba, siffanta ne. To ina ga a ƙarƙari wani abu wanda mutum bai ji ba bai gani ba a faɗa. Wannan ɗin a cikin al'umma yana ɗaya daga cikin hatsarin da dole sai an kauce mishi. Saboda haka a nan gurin yake cewa amma qadiyatul ghalaba aw al-intisar, wannan nasarar ko rinjaye wanda ayan nan kallafatul aya li Hizbullah, wanda aya ta tabbatar da ɗan rundunar Allah, fa hal huwa al-intisar al-ma'nawi wahdahu, shin nasara ne na ma'ana kawai, am yamshamilu al-intisaru ala kulli al-as'ida, ko zai game nasara a dukkan fagage, wato ba fagan saƙon da kuke ɗauke da shi kaɗai ba ne, a'a, har a rayuwar duniya, wa fi jami'il majalat al-madiyyah wal ma'nawiyya, a dukkan fagage na duniya, ya zama ɗaiɗaikun kuma Allah ya bunƙasa rayuwarku, an ga albarka a rayuwarku, kun samar da abubuwa wanda Allah ta'ala ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wal ma'anawi, sannan a ma'ana a janibin kusanci da Allah, janibin ɗaukakan aƙida, kun yi nisa. La shakka anna al-itlaq fil ayati karima, babu shakka wannan itlaqin, sakin maganan da ayan ta zo ta magana, ya dullu, yana nuni ala al-intisari shamil, cewa nasara ce ga mammiya fi jami'il jihad, a dukkan bangarori. Wa badihiyun, a fili yake, anna ayya jama'atin tandawi ta liwa'i Hizbullah, kowace jama'a wacce ta tsayu a ƙarƙashin wannan tutar ta Hizbullah, ai ta tahalla bil iman, ma'anan shi shine ta ƙawata da yin imani alƙawi mai ƙarfi, wa taltazimu at-taqwa, ta lizimci taqwa, wa tad'abu ala al-amal salih, ya zama ɗabi'ar ta ne yin aiki na ƙwarai, wa tas'a ila al-ijtihad, ta yi dukkan ƙoƙari wajen samar da gamayya na haɗin kai, wa takamul wa takaful, da taimakekeniya, wa tadamun, da wannan kowa ya dinga jin ɗan uwansa a matsayin wani ɓangare nashi, wata tamatta bil wa'yil kafi, sannan ta zama tana da wayewa, tana iya kallon abin da ya dace lokacin da ya dace, ta ɗauki matsayin da ya dace a lokacin da ya dace. Fahiyar la shakka, ya ce to wannan ƙungiyar babu makawa sa tanalun nasar fi kullil majalat, sai ta yi nasara a dukkan fagage, wa ala jami'il as'ida, a dukkan gurare. Wal ajazu allazi nashhaduhu al-yawm, gaza wanda muke shaidawa a yau, bainal muslimin, a tsakanin musulmi, annaili misli hadha al-intisar, na rashin samun wannan nasaran, innama huwa bi sabab iftiqarihim fil ghalib, saboda bukatuwansu a mafi yawan rinjaye ila sifatin lazi, wato suna da buƙata sosai ila sifatin lati zakarnaha a'la, Wannan sifar da muka ambata a baya, wallati hiya sifatul afrad al munbawina ta liwa Hizbullah, wanda shine sifan mutanen da suke ƙarƙashin tutar Hizbullah. Walizalik, dan haka ne fahum badlan min an yastakhdimu quwahum wa taqatihim, maimakon su amfani da power da Allah ya ba su da sinadarin ƙarfin da suke da shi fi dardil a'da, wajen kora makiya, wa halli mashakilihim al-ijtima'iyya, da magance matsalolinsu na zamantakewa da mushkilar rayuwa, yusrifuna hadhihi alquwa. Jama'a, wannan magana tana maganar mu ne, Sheikh Makarim baya cikin mu, amma mujtahidi ne, ta shafe mu sosai wallahi. Yace maimakon su amfani da wannan ƙarfin wajen maganin makiya, su a makiyan yan Shi'a a Najeriya mun san su, sai zama na za su yi amfani da wannan ne, yusrifuna hadhihi alquwa, sai ga suna sarrafa wannan ƙarfin fi iba'ati ba'dihim al-ba'd, suna raunana sashen su. Wa qad zakarat al-aya, aya ta 22 na suratul Mujadala ta yi magana wannan qisman min sifatil Hizbullah, sana'ati ala sharhi hadhihi iznillah inda tafsir hadhihi aya. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. So wannan dai shine saƙon da ayan nan take ɗauke da shi. Allah ta'ala ya sa mu cikin 'yan Hizbullah na gaskiya. Ilahana nas'aluka wa nad'uka bi ahabbil khalqi ilayk Muhammad wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husayn والتسعة المعصومين من ولد الحسين، بك الله بك الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. اللهم اجعل عاقبة أمورنا على خير، وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. على محمد وآل محمد. بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masoya manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da sake saduwa a wannan darasi na mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma, a inda muke karatu a wannan sura mai albarka ta Ma'ida. Yau za mu tashi ne a aya ta 75 zuwa 77, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: Bismillahir rahmanir rahim. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqah kana ya'kulani at-ta'ama انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. Wayannan ayoyin, kamar yadda za mu gani, ci gaba ne da bahasi akan abubuwan da suka zo ayoyin da suke magana a baya kan addinin Masihi. Tuwasilu hadhihi al-ayat al-bahth الذي جاء في الآيات السابقة حول غلو المسيحيين في المسيح عليه السلام. Wayannan ayoyi din sun ci gaba da bahasi ne kan kamar yadda ayoyin da suka gabata suka yi magana kan gullancin da addinin Kirista yake ɗauke da shi, ko kuma kamar yadda yake a rubuce a nan mu ce Masihiya, saboda shi ne dai tafsirin. Wannan gullancin wanda ya haifar da mai da ɗaya daga cikin annabawan Allah ya zama yana da siffan Allah subhanahu wa ta'ala, har ma a ɗauke shi a matsayin Allah. Wannan ɗin zaka ga al'amarin ba wayewa ba ne, shirya ta Allah ne. Yau mafi yawan waɗanda suka fi yawa fa a duniya, kuma musamman a ƙasashen Turai, duk suna da wannan imanin.
Wanda kamata ya bincike na ƙwaƙwalwa da wayewa mutum ya iya gane cewa Allah daban fa, mutum daban. Menene ya mai da Annabi Isa ya zama Allah? Me bambancin shi da sauran annabawa? Duk za mu gani a nan gurin. Shin a kan shi Allah subhanahu wa ta'ala fara aiko annabawa ne? Idan yan Banu Isra'ila ne, ai kafin shi akwai Annabi Musa, ko akwai shari'arsa wanda ta girmi ta Annabi Isa da sama da shekara 1000. Me yasa duk wayancan annabawan ba wanda ya zama Allah sai Annabi Isa? Akan magana kan cewa a Annabi Isa na musamman ne, haihuwar shi ya zama ba uba. To Annabi Adam kuma fa, wanda ba uwa ba uba? Ya za a yi duk wayannan ba za a iya bambancewa ba? Shi ne shi dai ake cewa ta Allah ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa itiqadihim bi uluhiyyatihi, wannan kwakwalwar na imanin su da cewa Annabi Isa Allah ne, fatufannidu fi ba'd ayatin qisar wa itiqadihim hadha. Zaka samu a ƙasa da ayoyi yan gajejjeru tana rusa wannan imanin nasu da wannan aqidan. Wa tabda'u mutasa'ila amma wajaduhu fil masih, tana fara da bayani da tambaya me suka samu ne akan Annabi Isa min ikhtilafin an baqil anbiya, wani saɓani yake da shi ne da sauran annabawa, hatta rahu yu'allihunahu, har suka ci gaba da mai da shi Allah. Fal masihu Ibnu Maryam, Annabi Isa dan Maryamu, kad ba'athahu Allah kama ba'atha sa'irul anbiya min qablihi. Ai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi ne kamar yadda aiko sauran annabawa kafin shi. Annabci ba a kansa aka fara ba. Allah ta'ala ya ce mal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi Isa dan Maryam ba wani ba ne face manzo wanda annabawa sun gabata kafin shi. Idza kana ba'thuhu min qibali Allah sababan li ta'lihi wa shirk, idan aiko shi da Allah subhanahu wata'ala da yayi shine sababin da yasa ake allanta shi da har abin ya haifar da shirka, falimaza la taquluna alqawla nafsuhu bi sha'ani sa'ir al-anbiya? To me yasa ba ku faɗin haka dangane da sauran annabawan? Su ba ai Allah ya aiko su, me yasa su ba su zama Allah ba? Walakinnana na'lam, sai da mun sani, annal masihiyyin munharifin, akwai masihai wanda suka fandare, la yaqnuna bi i'tibari Isa alayhi salam mujarrad mab'usun min Allah. Ba sa wadatuwa su taƙaitu da cewa Annabi Isa kawai ɗan saƙon Allah ne ba, a'a, bai ishe su ba. Fa itiqadihim al'am fil waqt al-hadir, abin da suka fi imani da shi a zamanin da muke ciki yanzu, huwa itibaruhu ibn Allah, ɗaukan shi dan Allah ne, haka suke ɗaukan shi. Wa annahu huwa Allah, a wani bayanin kuma sai shi ma da kansa Allah ne. Bi ma'ana, da ma'ana min al-ma'ani, da ɗaya daga cikin ma'anoni, wa annahu ja'a liyaftadi dhunubal bashar, sukan kira shi da alfadi, wai aikinsa ya zo ne don ya sadaukar da kanshi, an gicciye shi saboda ya ɗauke zunubin ɗan adam gaba ɗaya. Ko shi suke nufi da Christ, ko ma menene dai faɗi da Larabci suke nufi, wai ya zo ya fanshi zunubin 'yan adam ne. Wato kenan kaman kai ka ce ba ya zo ya shirya da su ya jagorance su ba ne, ya zo ne don a kashe shi. Allah ya aiko ɗansa don a gicciye shi a kashe shi saboda ya fanshi zunuban bayi, kuma a ƙarshe zai dawo. Shi yasa mu da su duk mun iman da dawon Annabi Isa, sai dai a cikin aƙidar dawon nashi ne mun sha mu. Lizalika atlaqu alayhi ismul faɗi, da haka suke kiran shi da faɗi, mai fansan sauran mutane. Ai Allah zai tada bi nafsi asamal bashar, wanda ya ba da kansa dan ya ainihin fanshi zunuban yan adam. Wali mazidin min at-tawkid yaqulu, dan Allah ya ƙara ƙarfafa yake cewa wa ummuhu siddiqa, ai mahaifiyar Annabi Isa tana cikin siddiƙai wayanda suka gaskata saƙon Annabi Isa din. Ai anna man takunu lahu ummun, ma'ana wanda ya kasance yana da mahaifiya, hamalathu fi rahimiha, wanda ta ɗauke shi a cikinta, wa man yakunu mutajan ila kasirin min al'umur, wanda zai zama mabukaci zuwa ga abubuwa da yawa, Kaifa yumkin an yakuna ilahan? Ya za irin wannan ya zama Allah? Ya za ya zama Allah? Summa idza kanat ummuhu siddiqa, sannan idan ya zama mahaifiyarsa siddiqa ce, falizalik fazalika li'annaha hiya aidan ala khatti risalati al-masih alayhi salam. Ta zama siddiqa ne, ta isa zuwa ga wannan muƙamin na siddiqa, wanda a cikin al'umman mu akwai wata siddiƙan da take gaba ma da Maryam. Ita Maryam salamullahi alaiha, Allah subhanahu wata'ala ya karrama ta a dukkan al'umman da suka gabace ta. Kafin ita ba a taɓa samun wanda ta kai mukamanta ba da ɗaukakarta ba kakaf, tun da Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam. Ita ce mace ta farko siddiƙa wacce ta taka wannan matsayin babba, ta yanda a zamaninta ba ta da kufu'i. Ne ma'anan kufu'i? Sa'an aure, tsaranta, tamkarta, wanda ya isa ya aure ta. Allah subhanahu ta'ala kuma ya tsara cewa dole ne ta hanyar irin wannan baiwa Allah za a sami Annabi Isa ala nabina wa alihi wa alaihi salam. Sai Allah subhanahu ta'ala ya sanya haihuwar shi mu'jiza, karama ta musamman. To a cikin al'umma mu akwai mai irin wannan mukamin ko babu? Yadda Allah subhanahu ta'ala ya zabi al'umman Bani Isra'ila a zamanin su, Allah ta'ala ya ce wa faddalnakum alal alamin. A zamanin Banu Isra'ila su suka fi kowa a duk duniya, ba wanda ya kai su, Allah ya fifita su. Amma da aka zo zamanin manzo, Allah ta'ala yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne al'umman ma'aiki mafifitan al'umman da aka fitarwa da ɗan adam. Kenan duk abin da yake da alaka da annabi yana gaba da annabawan da suka gabata. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna ibnati Fatima sayyidatul nisa'il alamin, ya ta Fatima ita ce shugaban matan duniya. Sai wanda ke gurin suka ce ya Rasulullah, fa kaifa bi Maryam? Sun sha jin magana akan Maryam ai. Suka ce to yaya Maryam take? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Maryama sayyidatu nisa'i alamiha, walakin ibnati Fatima sayyidatu nisa'il awwalin wal akhirin.
صلوات على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yace ita Nana Maryam shugaban matan zamaninta ne, amma ‘yata Fatima ita ce shugaban matan na farko da na ƙarshe, na farko da na ƙarshe, wacce haihuwarta ta zama ta musamman. Allah subhanahu ta'ala ya tanadan mata miji na musamman, saboda ita ta musamman ce, haihuwarta akwai karama a ciki. Ita ce ya tilo da Allah subhanahu ta'ala ya sanya tsatsan manzon Allah ya zama ta wannan tsatsan nata ne. Sai da aka yi tanaji mijinta na musamman. Shi mijinta haihuwarsa ta musamman ne, shi kadai ne aka yi ijima'i wanda Allah subhanahu ta'ala ya karrama shi, kasantuwan shi wasiyi na ƙarshe, shi ne shugaban ausiya na annabawa gaba ɗaya. Annabi Ibrahim ala nabina wa alihi wa alaihi salam ya yi addu'a lokacin da yake ɗaga ginin Ka'aba, wa iz yarfa'u Ibrahim wa Isma'ilu ne qawa'id min albayt. Lokacin da Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail suke ɗaga ginin ɗaki, wani ɗakin Ka'aba, ya yi addu'a ya ce rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ul alim. Ya ci gaba da addu'o'i. To bayan Allah ya jarabi Annabi Ibrahim da abubuwa da yawan gaske, Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi a suratul Baqara: wa iz ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahadi adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabi Annabi Ibrahim da jarabawoyi daban-daban, kuma ya ci jarabawa din. Allah da kansa ya ce fa'atan mahun.
Ya ci jarabawa, shine mai jarabawa kuma ya shaida. Bayan ya ci jarabawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi al-imamatul uzma, ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama, yanzu kam na baka imama uzma, kai ne shugaban dukkan mutane. Annabi Ibrahim ya ga girman wannan mukami din, sai ce wa min zuriyati, ya Allah wannan mukamin ka bar shi a kaina, a gangaro da shi cikin zuri'ata. Allah subhanahu wa ta'ala da lutufinsa da rahamarsa bai ce ba za a ba su ba, sai dai ya ba da wasu sharuɗa. La yanalu ahadi az-zalimin, sai da zuri'ar naka za a samu, amma ahadi na banda azzalimai fa ba kowa zai samu ba. Me ake nufi da zalunci? Zalunci kala biyu ne. Akwai zaluncin da bawa zai wa kansa, akwai zaluncin da zai zalunci ubangijinsa. Da kuma Hakim yana faɗin wannan nau'in na zalunci, ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmin azim. Ya kai ɗana, kakkai shirka da Allah, saboda shirka babban zalunci ne. A nan gurin kenan waɗanda suka taɓa zama mushrikai daga cikin zuri'arsa za su samu wannan mukamin ko ba za su samu ba? Ba za su samu ba. Alama Tabatabai a tafsirin Almizan mun sha kawowa yake cewa zuri'ar Annabi Ibrahim sun kasu kashi huɗu. Kashi biyu hatiman Annabi Ibrahim ba zai yi musu wannan addu'a ba, shine zalimun li nafsihi min awwali hayati ila akhir hayati, wanda ya zalunci kansa tun farkon rayuwar shi har ƙarshe. Annabi Ibrahim zai mai addu'a ba zai yi ba. Wato wanda shi tun farkon zuwan shi yake faɗa da Allah, yake saba wa Allah, ya zama ɗan tawaye, yake karɓan addinin Allah, kaga ba za a tambaye ba, za a roƙan mai ba. To akwai zalimin li nafsihi fi akhir hayati wa lam yakun zaliman li nafsihi fi awwal hayati, wanda shi yayi fara da kyakkyawan rayuwar shi, kilan musulmi ne, amma sai mummunan ƙarshe ya yi ridda ba addini, shi ma ba za a roƙa ba. A cikin biyu ne zai roƙan ma. Ɗaya daga ciki wanda zalimun li nafsi fi awwali hayati wa lam yakun zaliman li nafsi fi akhir hayati, da shi ya taɓa zaluncin kansa amma daga baya ya tuba ya gyara, wanda la'alla da ya bauta wa gumaka ya yi abubuwa amma ya tuba ya musulunta. Sai kuma ɗayan wanda shi bai taɓa zaluntar kansa ba kwata-kwata. Biyun dan ya roƙa masa Allah ya ce banda ɗaya, ɗayan kawai, banda wanda ya taɓa zalunci, inda ya taɓa shirka banda shi. Allah subhanahu wata'ala dan ya tabbatar da wannan, kamar da manzon Allah ya faɗa, ya ce lokacin da Sayyidatina Fatimatu binta Asad take ɗauke da Imam Ali, sai ta zo Allah ya kimsa mata ta tafi Ka'aba, saboda gidansu suna kan addinin Annabi Ibrahim, kuma ita ce awwal hashimiyya waladan min hashimiyyain. Ita ba Hashima ce ta haifi ɗa ba Hashime, ita bintu Asad ne, ɗan Hashim, shi kuma Abdul Muttalib ɗan waye? Ɗan Hashim. Saboda haka suka haifi Imam Ali, dukansu jikokin waye? Annabi Ibrahim. Allah ya kimsa mata ta zo ɗakin Ka'aba, ta zo tana tsawafi. Abbas amin annabi shi ya ce mun daɗe muna zama a wajen dutsen Safa, nan ne wajen firanmu da yamma wajen bayan la'asar, sai na ga matar yayana ta zo tana tsawafi. Laqad akhadha talqu, alamu na nufin yana nuna cewa tana naƙuda ne, tana zagaye ɗakin Ka'aba tana Allahumma inni mu'minatun bik wa bi nabiyyika Ibrahim al-Khalil, Allahumma bi haqqi hadha alladhi bana hadha al-bayt illa ma yassarta alayya wiladati. Ya Allah, na yi imani da kai, na yi imani da annabinka Annabi Ibrahim. Allah, dan haƙƙin wannan da ya gina wannan ɗaki, Allah ka sauƙaƙa min haihuwa na. Tana faɗin wannan fanshaqqa jidarul Ka'aba, sai ga bangon Ka'aba ya tsage, fa dakhalat fi, sai kawai ta shiga ciki. Thumma iltasaqa aljidaru ba'da zalik, aka ga bangon ya ƙara ɗinkewa. Abbas ya ce muka zo farumna an naftah qufl albayt falan yanfatih fa'alimna anna zalika min indillah. Muka yi mu buɗe ƙofan kwaɗan Ka'aba yake buɗewa, sai muka zura wa sarauta Allah ido, muka san wannan daga Allah ne. Sai da ta kwana uku manzon Allah bai ma zo gurin ba. Manzon Allah yana ɗan shekara 30, sauran shekara 10 a aiko shi. Ranan kwana na uku kawai sai ga ma'aiki ya zo ya tsaya, Allah ya cusa mishi ya zo. Yana tsayawa sai gurin nan da Ya tsage, ya ƙara tsagewa, sai ta fito da sababbin kaya, ƙanshi ya ɗumama guri, ga haske ana gani da kaya na musamman. Idan shi a rufe, yana jin hannunsa ta miƙa wa manzon Allah, da ya ji sanyin hannun ma'aiki sai ya buɗe ido. Ita take cewa farkon wanda Imamu Ali ya tozali da shi manzon Allah ne, bai yarda ya haɗa ido hatta da ita ba. Kuma tana haihuwar shi ya riƙe bakin shi gum, bai ci komai ba. Manzon Allah yana ɗaukan shi sai ya buɗe baki, sai manzo ya sa mishi harshensa a baki ya dinga tsotsa. Wasu suna ganin yadda harshen yake sama da ƙasa, alamun akwai wani abu da yake sauka. Menene wannan? Allah kaɗai ya ban kansa sani. Amma yadda annabi ya ce Allah ya sanya zuri'a dukkan annabawa a tsatsansu, amma ni aka sanya ‘ya'yana a tsatsan wa? Imam Ali. Akwai hikima a cikin wannan nan. Masu waƙa sun waƙe wannan hadisa ɗin don su wanzar da ita. Suke cewa waladathu fi haramil ilahi wa amnihi wal bait haythu fina'uhu wal masjidu بيضاء طاهرة الثياب نقية طابت وطاب وليدها والمولد ما لف في خرق القوائم مثله إلا ابن آمنة النبي محمد.
صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. ولدته ta haife shi ne fi haramil ilahi wa amnihi, a haramin Allah, wurin amincin Allah, wal bait, a cikin wannan ɗakin, haisu fina'uhu wal masjid, a can cikin ɗakin a masallacin Ka'aba. Bai ba ga ta farasal tahiratu siyam, kakai tsammanin saboda ta haihu za a ga jinin al'ada an ɓata gurin. A tahiratu siyabi naqiyatun, tana da tsarkin tufafi, a cikin tsarki take. Tabat, tana ƙanshi, wa taba waliduha, abin haihuwan nata na ƙanshi, wal maulidu, wajen haihuwan ma na ƙanshi. Yace ma luffa fi kharqil qawabil misluhu, ai ba a taɓa ɗaure aka lulluɓe a cikin uwan zanin unguwar zoma irinsa ba sai shugabansa, illa ibn Aminatun Nabi Muhammadi, sai dan Amina Annabi Muhammad. Wannan Allah ta'ala ya tanadan ma Fatima ta Zahra. Shi yasa manzon Allah yake cewa laula wujudi Ali lama kana li Zahra'i kufu'un, da ba dan samuwar Imam Ali ba da Fatima ta Zahra ba ta da kufu'i. Shi yasa duk wanda ya zo wajen Annabi ya ce a al'amarin ta yana ga Allah. Manya sun je ko Lawali da Sani da an je, amma ina ya ce lamarin ta na musamman ne a irin wannan gidan ne. Shi yasa kamar yadda muke faɗi, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa Alhaisami a cikin Sawa'iqal Muhriqa, yake cewa Abbas amin manzon Allah yana tare da shi, sai ga Imam Ali ya tunkaro. Nan take manzon Allah ya tashi ya je ya taro shi, ya sumbaci goshin shi, ya zaunar da shi a gefen damansa, ya dinga magana da shi cikin murmushi da jin daɗi. Abbas ya kalle manzon Allah ya ce atuhibbuhu ya Rasulullah, lalle kana son shi a ma'aikin Allah. Kala ya am wallahi Allahu ashaddu hubban lahu minni.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Bayan ya ce Allah ya fi ni tsananin son sa, sai ce a ambarin karama, inna Allah azza wa jal ja'ala zuriyata kulli nabiyyin fi sulbihi wa ja'ala zuriyati fi sulbihi fi sulbi hadha. Yace Allah mai girma da buwaya ya sanya zuri'a dukkan annabawa tsatsansa ne, amma ni zuri'a ta a tsatsan wannan ne. Yanzu duk wannan bai sa ya zama al'umman annabi sun dafa wannan gidan ba, sun san wannan gidan ne na musamman. Amma yau ko kai kana cikin folder din Ahlus Sunna, in aka ganka kana ba da kariya wannan gidan ka shiga uku. Sai ka ga kutun gwila, makirci, sharri, kamar yadda muka gani ake yi a Kano. Amir Wa'izin menene laifin shekara manzon Allah da gidan annabi da mai da misali da bincike na kwakwaf da Allah ya ba wannan gwarzon, wannan da ya fito a gidan wannan bujimin malamin waliyi. Wallahi ni Karamar Malam Nasiru da kasantuwar shi wali ta bayyana ne a wajen wannan ɗan nashi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wani abu, wani gwarzo a zamanin nan wanda al'ummar Najeriya suka isi gane cewa wannan ɗan baiwa ne. Yana iya bahasin da wallahi a duk duniya ba wani malamin da zai fitar da irin wannan shakalin na bahasi. Ni dai ɗalibi ne ƙarami cikin shekara ta 10 na karatu a kum, amma irin sanin usulubin bahasin da bawan Allah nan yake a karance karance na iya bincike na da irin salon da yake bincike na hadisi da abubuwan da ya binciko, wallahi tallahi ni ban taɓa karanta a kowane littafi ba. Ilimi na bai kai ba. Za ka gane cewa wannan mutumin ɗan baiwa ne, ya girmi ƙwaƙwalwarsa, ya girmi bincikensa. Allah ya so ya yi amfani da shi ne saboda karama ta addini da addu'an annabawa da addu'an waliyai da irin wannan gidan nasu da aka sani da hidimtawa addini. Ya bayyana a lokacin da ake yakan addinin musulunci, ake mishi kutun gwila, turawa suna ta binciko hadisai, suna ta sa mutane na ridda. Bawan Allah nan ya daɗe da gano wa'annan, yana ta ishara, ya daɗe. Akwai lokacin da ya daɗe da cewa sai ya rubuta, ni na sai ya faɗi wannan sama da kusan shekara 10, yana cewa zai rubuta annahiya anil akhdhi bi ahadith al fi'ati al bagiya. Ya daɗe yana faɗa sama da shekara 10 mutumin ne wannan binciken. So akwai wasu hadisai masu hatsari suna nan a littattafai wa'anda wannan ɗin ummakiya suka gano su aka zo za a rusa. An riga an saita annabi ta yadda ana son a rusa shi gaba ɗaya, amma yana nan a littattafai sun ajiye bam ɗin. Malamanmu na da saboda ta'abbudi, duk daga hadisan nan, duk da an inganta su, amma suka dinga kaucewa, suka ƙi aiki da su. Yan bana bakwai wayanda suke da'awan su abin nan yan ustazai, su suna son su baza su da yanda suke, su fassara su yanda littattafan suke. Malamanmu na da na ɗariƙu da sauran suna kawaici girman annabi a wajensu, a zuciyarsu ba za su yadda su yi imani da su ba, duk da sun san ana inganta su, amma ba sa karɓa, ba su ɗauke su amali ba. Amma wayannan da suka zo daga baya sai ka ga kiman annabi yana ƙasa. Shine wani ɗan malami a Kaduna yake cewa annabi ya so ya rusa musulunci da ba dan sayyidina wani ya ɓare ba. Ya fito fili ya faɗa sayyidina wani, yana cewa wancan sayyidin shi babba a daidai lokacin da yake rusa annabi. Ya ce ya kuma wani abu bayan da alƙur'anin nan da ka kawo shine littafin ka, ai kai rasulu ne, amma sai a ƙarshen rayuwarka shaidan, wai shaidan ne ya shafi annabi yake son ya kawo ya ce a rubuta abin da ba za a ɓace ba. Duka musulmai malamai aka zo ana dafa ma wannan da yake cewa da ba dan albarkacin Sayyidina Umar ba da an rusa addini. Aka mai da annabi sahabban da ya kamata su ci gajiyan annabi sai zama shi ne yake cin albarkacinsu. A aikace wallahi sun fi shi a yanda aka nuna wa al'umma. A maganance da faɗi shi ne ke sama, shi ne shugabansu. Amma a imani kuskure yakan yi. Aka dankara mana bayani da fahimtoci daban-daban cewa so nawa nawa za a yi gaddama tsakanin Sayyidina Umar da manzon Allah, sai Allah ya aiko da aya ya kwabe annabi ya goyi bayan wa Sayyidina Umar. To me yasa ba aiko shi ba shi? Ko a zo ana yin abin da zahirin shi akwai saban Allah, ana ta molo da goge a gidan annabi. Sayyidina Abubakar ya zo ya ce a sha a sha, ya kuma shaida a gidan annabi. Annabi ya ce aka ƙyale su suna sha'anin su ne. Can Sayyidina Umar na zuwa sai duk su gudu, da 'yan matan da ke kallo da masu molan duk an gudu. Manzon Allah ya murmushi ya ce Umar kenan, ma salaka Umar fajjan illa salaka shaytanu fajjan ghaira. Kai mai san manya sahaba annabi duk muna son su. A daidai lokacin da nan mai ruwa ne ya daga maka sahabi kaga falalan shi, baka san a daidai lokacin ya rusa maka annabin ba kuma. To ai ba a ga maciji tsakanin Sayyidina Umar dawa da annabi da shi dan, wato ana iya ga maciji ga manzan Allah ga Sayyidina Abubakar, duk shaidan bai ji tsoron su ba, amma daga zuwan Sayyidina Umar sai shaidan ya ji tsoro.
Ni ban sani ba ko kai kwakwalwarka wannan magana shine malaman logic mantiq suke cewa mantuq li kulli mantuqin mafhum. To menene mafhumin da ke wara'in wannan kalma din? Ni dai a gani na, kuma ɗanka ma na tabbata da jikanka haka zai fahimta, ba za ka haɗa darajar wanda shaidan ke tsoro da wanda shaidan ba tsoronsa, ko darajar su za su zama ɗaya? To anan ana so a ce maka wannan shaidan na tsoro, wannan ko sun haɗu su biyu, shaidan na tsoron su ko ba ji? Baya ji. Kaga anan ana so a ɗaga maka Sayyidina Umar a daidai lokacin a yi me? A rusa maka annabi. Don an rusa annabi, an rusa mai musulunci. Saboda za a iya musulunci an yi kafin Sayyidina Umar za a yi bashi, saboda Allah bai aiko shi ba. Amma za a iya musulunci ba annabi? Ba zai yiwu ba. To lokacin da bawan Allah ya zo yake kara wannan, sai kaga an yi mai ca, ana son sai an rusa shi. Wannan shine babban laifin irin su Aminu Wa'izina a irin wannan al'umma din. Alhamdulillah, mu dama mun riga mun fita daga folda din tuntuni. Mu mun sha tafi cikin mu inda wannan mun riga mun kuna, mu 'yan shi'a ne, mu 'yan shi'a ne. Tunda muka shigo ƙasar nan muka ce wannan mu'assasar ta mu ta Rasul Azam ƙungiya ce ta shi'anci zalla, ba gaure. Shi yasa lokacin da muka samu gayya sun tafi da yawa, wasu mun same sun ce su ma sun zama shi'a, amma suka muhimmantar da faɗa da rikici da gwamnati. Muka ce da wani dalili kana ɗan shi'a ka ce za ka shiga babbar folda ta sunni sai ka kafa musu gwamnati? Kaddara ka yi sa'a ka kafa, to sai su hukunta ka. Mafi yawan wa'annan da kake fafutukan wai za ka kafa wa gwamnati sun yadda da musuluncin ka ko ba su yadda ba? Wahabiya sun yadda? Ba su yadda ba. Da za su yi nasara sai su hukunta ka. Yau abin da ke faruwa kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da gaskiya, ya ban mu tare da Ahlul Bait. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala
Muhammad wa ali Muhammad.